Da hukunci, kada a yadda a bauta wa Allah da wani. An gane ko? Amma a yau mun wayi gari ba bautar Allah ba ma, har zagin Allah ma ake a ƙarara, malam. An gane ko? Yawwa. Kuma tamkar wani abun da ake wa Allah, izgilancin ma ya yi yawa. Ka duba fa, Allah nan shi ya halicci wannan bawan, amma saboda ɗamsil basira ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Ba ƙaramin kuskure muke yi ba. Allah don dai shi mai haƙuri ne, ya san inna rabbaka labil mirsad. Allah yana a madakata yana jiran kowane wanda ya tsula tsiya a ban ƙasa. Za a zo a samu Allah ko? Ai duk Ƙur'ani da Allah ya ce qul huwallahu ahad, akwai qul huwallahu ithnai? Na'am, salasa fa babu. Wannan yasa Allah ya kafurta wasu a cikin sura ta 5 cikin suratul Ma'ida: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalisu salasa. Haƙiƙa, laqad, haƙiƙa sun kafurce wanda suka ce Allah guda uku ne. Trinity has not room in Islam. Ba zai a ce Allah guda uku ba ne, ai da duniya ba ta zana lafiya ba. Misali kawai ka duba kishin ɗan adam. Akwai wanda ya isa a ce yana da mata, wani ya zo ya ce matarsa ne, kuma ya shigo ɗakin ya ce zai kwanta da ita? Ka duba kai ma irin kishin ka mana. Balle Allah haɗa shi da wani? Ba zai yiwu ba ai. Na'am. To ka gani, Sudan ma shugaban ƙasa biyu ne, har yau ba a zaman lafiya. Me ya hana zaman lafiyar Nijar ne? Eh, ba akan shugabanci ba ne? Wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne. Balle Ubangiji Allah mai haƙuri ne, ya halicce ka, ka zo ka ce kai Allah ne. An gane ko? Ko kuma a ce kai Allah ne ma ka yadda. Yau an yi waɗanda suka ce Allah nawa a duniya, sun rayu? Suna nan har yanzu? Ina Fir'auna? Shi ya ce ana rabbukumul a'la ma, ko baka ba ne? Kai, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kai, ku sani fa, a Allah ma ni ne babba. Fir'auna haka ya faɗa: ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san ma kuna wa ni Allah banda ni ba, in ji Fir'auna. Haka ne? Yau ina Fir'auna yake? Yana rayu? Ina Lamrus wanda ya rayu da Annabi Ibrahim, ya ce shi Allah ne, ina yake yau? Allah saboda nuna masa gajiyawa, soro Allah ya turo ya halaka Lamrus. A soro magurgu wanda fiffikensa ɗaya baya yi, shi halaka Lamrus. Fir'auna, ruwan da ya yi alfahari da shi, ya ce ba ku ga wannan ƙoraman a ƙarƙashi na yake gudana ba, da shi Allah ya halaka shi. Duk kafurcin mai kafurci a duniya ba zai irin na Fir'auna ba, bai na Lamrus ba, amma ina suke yau? A zo a haifi mutum a wannan ƙarnin namu, bai rayu da annabi ba, ma bai rayu da sahabbai ba, bai rayu da tabi'ai ba, tsakaninsa da manzon Allah ya fi shekara 1000, amma wai a ce shi Allah ne. To da Allah, rayuwar da aka yi kafin a haife shi, wa ya riƙe wayancan a matsayin Allah su kuma? Eh, tun da Allah nan, ko ba ka ba ne? Annabi Ibrahim ya giya Lamrus yanda Ubangiji fa inna Allah, Allah na shine yuhyi wa yumit, yake rayawa yake kashewa. Duk wanda zai zo a ce yau shi Allah ne, dan Allah ku je gaban shi ku ce ya raya muku ya kashe muku, zai iya? Ya azurta wannan ya talauta wannan, ba zai iya ba. Ko ba ka ba ne? Ga wani bashi lafiya bashi lafiya, ga wani mai lafiya mai da shi gurgu, ba zai iya ba. Wannan duk aikin Allah ne, amma ya yadda dan adam kenan. Haka dan adam yake fa. An gane ko? Yawwa, dan adam yana da son girman kai, yana da son jin wani abu ne shi. Ka ji tsoron Allah. Allah ne kaɗai abun bauta a duniya, kuma duk wanda ya riƙe Allah ya huta, wanda yake da Allah ya huta. Amma duk wanda yake da wani a matsayin Allah ya shiga tara sau tara. Annabi Isa, tsabar matsayinsa a wajen Allah, matsayi uku yake da shi. Shi ulul azmi ne, kuma shi manzo ne, kuma shi annabi ne. An gane ko? Kuma shi kai shi ruhullah ne ma. Haka ne? Amma wasu ba shi ya ce Allah ba fa, wasu sun ce shi Allah ne, wasu sun ce a'a ɗan Allah ne, wasu sun ce a'a shi Allah ne, mamarsa Allah ne, Allah Allah ne. Shine Allah ce laqad kura. Shikenan, ɗan adam kenan, yana da hankali, ya zaɓi hanyar da yake so. To Annabi Isa fa Za a ritsa shi a cikin mutanen duniya gaba ɗaya, duk yawan mala'iku, yawan aljanu, yawan mutane. Ga Annabi Isan da aka ce shi kansa Allah ne, annabin Allah ne ma malam. A cikin annabawan wanda Allah yake so malam, yake so, annabi waye? Annabi Isa. Allah zai kalli Annabi Isa ya ce masa, wa idh qala Allah, ya manzon Allah, cina al'umman ka lokacin da zan ritsa annabi na Annabi Isa in tambaye shi, ya Isa, a anta qulta linnasi, shin kai ne ka giya mutanen duniya gaba ɗaya, ittakhizuni, su riƙe ka kai, wa ummiya, da mahaifiyarka, ilahaini, alloli guda biyu? Eh, kai ka giya musu min dunillah, a bar ni Allah? Allah zai tambaya Annabi Isa haka. Ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Me Annabi Isa zai faɗa? Qala subhanaka. Saboda Annabi Isa ya san girman Allah, ya san waye Allah. Ya ce, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Wallahi Allah, ma ya kunu li, bai kasancewa a gare ni ya Allah, an aqula ma laysa li bihaq, in faɗi wani abun da bani da haƙƙi a kansa ya Allah. Ai in kuntu qultuhu, in ma na faɗi wannan kalman, faqad alimta, ai Allah ka sani. Saboda Allah shi ne wa anta allamul ghuyub, kai ne ka san ilimin ɓoye. An gane ko? Annabi Isa haka zai giya wa Allah. Shi kenan a lokacin duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ko ɗan Allah ne, ko mamarsa Allah ne, ko Allah Allah ne, duk za su ɗora kansu su yi wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani ba'da dhikri idha ja'ani. Duk wanda suka batar da wani suka ce wane Allah ne, ko matsayinsa ya kai Allah, ko kaza, ko mutum. Akwai wani tarihi da na karanta, kun san gaskiya, domin yawan tasbihin da muke da ƙananan yara ne ko Allah yake barin muke rayuwa a duniyar nan. Da mun ka san abu biyu ne yake ya zama da duniya lafiya: rayuwar Annabi a cikinmu da kuma istighfari. An gane ko? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Manzon Allah ne. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wallahi in ba don haka ba, don yanda ake tunzura Allah, wallahi da duniyar nan ba za ta zanna ba. Malam, mutum ya ce shi Allah ne, ya zagi Allah, ka ji fa wai Allah ma zai, har akwai masu yi wa Allah wani ana ba da labarin su a duniyar nan. Allah ya turo mala'ika za a ɗauki ran wani, wai ka ji wai akwai wanda zai iya zuwa ya ce wa mala'ikan, kul, kar ka yadda ka taɓa min almajirina. In ka taɓa shi kuma, wallahi wutan da Allah yake gadara da ita, da jahannama da aljanna, duk zan ɓata su. Sai Allah ya ce, a to a bar magana, a bar magana. Wai ka ji Allah ya ji tsoron bawan shi. A fa karantarwar duniya ake karantar da wasu irin wannan aƙidan.